الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan maraice na Asabar 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 21 ga watan biyu a shekara ta 2026 a lissafin da ake kira miladiya. A wannan shine zamanmu na 170 a karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, musamman kuma daga littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'di a Taisir Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Cikin ikon Allah, jiya 3 ga wata mun zo ƙarshen Suratun Nisa, duk da abin ya ɗan yi ɗan gaggawa haka mun kammala. Akwai matsaloli da ya kamata, ko in ce zai yi amfani a ce an ji su, to amma musamman tunda matsaloli ne da suke da alaƙa da ayar ƙarshe kuma mai alaƙa da gado, kuma la'alla in dai ba na san dai ba za a ce an riƙe duka abin da aka tattauna shekarun baya ba, amma abin da ya shafi gadon da yawa mun tattauna shi a baya. Don haka za mu batta haka mu shiga Suratul Ma'ida kamar da muka ji malam ya karanta. Illa akwai wani bawan Allah ya rubuto tambaya cewa abin da aka yi magana na halin idan babu kowa, al'uktu shaƙiƙa a halin kalala ta samu wannan nisfi, ya za a yi da sauran? Ce yana son ƙarin bayani. A halayen dama suna bambanta gwargwadon yadda almas'alatul ainiya almas'ul anha ya halinta ya zama, wato ko almas'ulatu anha, wato mas'alar da ake magana a kanta in waƙi'a ce da ta auku haƙiƙatan, ba suppositions da za a faɗa cewa in halaka halikun wane ya rasu ko yawwa. In wani abu ne haƙiƙa ya faru, to dama ana ambato ne. Mafi yawan tambayoyin rabon gado sukan zo ne a ce mutum ne ya mutu ya bar kaza da kaza da kaza, ko? Amma nan a aya ba irin wannan salon ake faɗa ba. Zancen an mutu a halin kalala. Kalala shine mutum ya mutu ba shi da uba, ba shi da ‘ya'ya. An gane? Yawwa. To idan akwai ukht shaqiqa, to rabanta a cikin irin wannan hali shine za ta ci rabin dukiya idan shaqiqiya ce ko li'abbiya, ko? Yawwa. In suka zama su biyu mata zuwa sama, za su ci thuluthani. Idan kuma sun cakuɗa, akwai maza tare da su, ko da mutum ɗaya ne namiji, sauran kuma mata, to sai su koma lizzakari mithlu hadhi al'unthayi. Tunda zancen shine wannan halin kalala ne wanda yake da alaka da wato ‘yan uwa shaƙiƙai. Ana fahimta?
Yawwa, saɓanin halin kalala da aka ambata a farkon ayar da aka yi zancen, wato maganar gado, ko aya ta biyu. Yawwa, walakum nisfu ma taraka azwajukum. A cikin wannan Allah ta'ala ya ambaci maganar kalala, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, ko falikulli wahidin minhuma as-sudus. To wannan ana zancen ‘yan uwa ne, amma li ummai, ba shaƙiƙai ba, ba li abbai ba. Jiya duk mun wannan zancen. Yawwa, to idan aka shiga halin da akwai ashabul furudi, ashabul furud, sai a baiwa ashabul furudin nan rabansu, sannan sai ita ta ɗau wannan rabi nata, ita uktu shaƙiƙa in guda ɗaya ce. Inda saura da ya rage bayan ashabul furud, to za a sake mayar mata shi raddan, nisfun da ta karɓa fardan, sannan abin da ya rage bayan an cire wa ashabul furud, kamar a ce misali da mata ko da miji, to wannan sai ya zama an cire musu nasu rabon. Kaga akwai abin da ya rage, abin da zai rage sai ya koma gun wani ukhtu shaqiqa, mene raddan haka ake kiransa. Yawwa, idan kuma bayan ukhtun shaqiqa wato akwai ‘yan uwa ne masu ta'asibi, waɗanda haƙƙinsu shine suna gado ta hanyar ta'asibi, ba ashabul furud ba, to in ta samu rabanta wannan nisfi, waɗannan masu ta'asibi sai su ɗauke sauran baki ɗaya. An fahimci wani? As simple as this, shikenan, ba wani rikici. Yawwa, in da guntu to ita ake mayarwa, sai a kira shi mene? Raddi. Ina jin shi ne abin da mai tambayar yake so ya ji an fito da shi. Sauran matsaloli kuma da suke da alaka da wannan, insha Allah in kuka koma makaranta a babin gado, littattafan gado, ku karanta su a hannun malamai, insha Allah komai zai bayyana. Shi dai ilimin fara'id ilimi ne da ba mai wahala ba, ba kuma mai sauƙi ba. Yawwa, ba mai wahala ba ne saboda ba nassoshi ne masu yawa a ciki ba. Nassoshin da suke ciki, idan ka haddace su, waɗannan ayoyin guda uku ko huɗu, shine ginshikin abin da za a tattauna. Matsalolin da aka yi saɓani a cikinsu ba yawa ne da su ba. To amma babban abin da yake da wahalar a ciki shine maganar sanin yadda matsalar za ta kasance. Wannan kuma an zo practical rabo ne. Wannan sai a ce hadhihi mas'ala takunu min kaza. In an zo maganar fitar da LCM din da za a gina abun a kansa, cewa wannan matsalar za ta zama a kasa kashi shida, ko a kasa kashi shida, mai nisfi ya ɗau uku, ko mai thuluthi ya ɗau biyu. To haka wannan shine zai wa mutum yar wahala, kuma yana da alaka da sanin lissafi. Yauwa, kana basic arithmetic ko wani abu na farkon mathematics haka da kake buƙata ka sani, kuma wannan abubuwan duk akwai su a cikin littafan ilimin gado. Yau ba maganar sai ka je makarantar boko ma ka yi mathematics ba, duk wannan malaman mu a ƙasa ma a rubutun a ƙasa a kan rairayi duk za a koya maka wannan. Duk malamai sun iya wannan abu. To mu bashi haka. Suratu Al-Ma'ida. Wannan sura tana cikin surori guda bakwai masu tsawo da aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a madadin at-Taura, kamar da ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan. A madadin at-Taura an bashi ayoyi guda bakwai, as-sab'u tiwal. Yawwa, haka nan a madadin Zabura an bashi al-mi'in, a madadin Injila kuma an bashi al-mufassal. An gane? Yawwa, surori guda bakwai na farko masu tsawo su ake ishara zuwa gare su. To a madadin at-Taura Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan. Al-mi'in su ne surori masu aya 100 100 100 100, su ma suna da yawa. Su kuma Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan a cikin Alqur'ani A madadin Zabura. A madadin Injila kuma aka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mufassal. Al-mufassal sune surorin ƙasa-ƙasa daga wajejen Hujurat zuwa can ƙasa zuwa ƙarshen suratul Nasi. Shi ma akwai tiwalul mufassal, akwai kuma qisarul mufassal. Ana fahimtar wannan? Yawwa. Sannan wannan sura ana kiranta al-ma'ida, ishara zuwa ga lafazin al-ma'ida din da ya zo a kissar Annabi Isa da hawariyun da suka ce hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama qala taqullaha in kuntum mu'minin. Yawwa, suka ce abin da suke so, inna nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. To a lokacin kuma Annabi Isa yayi addu'a, qala Isa ibn Maryam allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. To wannan ma'ida da aka ambata shi me ake nufi da ma'ida? Shine kabaki. Yawwa, kabaki. Kamar da dai Bahaushe ke cewa kabaki. Na'am?
Fassara.
Yanzu ku kabakin ma sai an fassara mu? A haba jama'a. Tura suna kiransa table ko abin nan sufra, inda za a shimfiɗar da za a ɗora abinci a kai, shine ake kira mene? To idan aka ɗora abincin a kai kuma ta fi cika a matsayinta na alma'ida. Yawwa, an yi shimfiɗar kuma an sa abinci a kai. Yawwa, abinci da zai zo. To shine alhawariyun suka roƙi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shin Ubangijinka zai iya saukar mana da kaɓaki daga sama? Suna son su ci abinci. Yawwa, su ce Allah ya kawo, saboda so suke su gaskata cewa da gaske shi annabi ne. Shi kuma ɗan adam a ɗabi'arsa baya gaskatawa gaibi har sai ya ga wani abu da zai tabbatar, sai ya nemi mu'ujiza. Ɗabi'a ce ta duk mutanen annabawa. To shi yasa ai waɗanda suke gaskatawa ba tare da sun ga mu'ujiza ba suka fi zama abin yabo. Da Allah ta'ala ya fara yabon mutanen farko a cikin Alƙur'ani, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-sala ko wa mimma razaqnahum wa yunfiqun wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga yu'minuna bil ghaibi ba tare da sun nemi a saukar musu da wani abu ba. To wannan dai ina zancen sababin kiranta al-ma'ida saboda an ambaci al-ma'ida a ciki. Ana kuma kiranta suratul uqudi saboda abin da aka ambata a farko, kamar da na taɓa ambata mana wani lokaci, cewa sunayen surorin nan tare da cewa dukkaninsu tauƙifiya ne, to wani lokaci kuma akan ɗauko su ne da suna na musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ko kuma abin da akan ambace su da farkon abin da ya zo a wannan sura. Yawwa, ko kuma wani abu abraz da aka ambata, kamar suratul baqara suna ce mata as-suratul lati dhukira fiha al-baqara, kamar da al-imam at-tabari ya ambata a cikin tafsirinsa. To wannan wasu al'umura ne da muka ambata cewa da sa sunayen surori da kuma jera surorin nan da kuma ayoyi duka wani lamari ne tauƙifi, haka Allah yake son kayansa, ba magana ce ta wani abu na ijtihadi ba. La'alla ka ce sunayen surorin akwai ƙoƙari na malamai sun da shi sunaye ne, wani ya ce wannan ita ce surar da a cikinta an yi zancen kaza da kaza. An fahimci abin? Yawa, amma duka da sura da sunayensu na asali. Wannan sura, suratul ma'ida, ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka in a lissafin surori, tunda akwai surori da aka saukar da su jumlatan. To suratul ma'ida sura ita ce ƙarshen abin da ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma ahkam da suke cikinta dukkaninsu muhkamai ne. Yawwa, akwai hukunce-hukunce kuma da aka ambata a cikin wannan sura wadda ba a ambata a wasu wuraren ba. Abul Maisara ya ruwaito daga gare shi, al-Imam tabari ya ruwaci wannan, cewa akwai hukunce-hukunce guda 18 Da Allah ta'ala ya ambata a suratul ma'ida wanda babu su a ko'ina a ƙur'ani, banda ma'ida ba a ambace su ba. Kamar wannan hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu. To banda hurrimat alaikumul maitatu waddamu, kun ga wannan akwai shi a wasu wuraren a ƙur'ani, ko akwai annahal a kuma baqara ma a baya, yawwa, da wasu wuraren dai akwai, amma a cikin suratul ma'ida a nan ne kawai aka ambaci wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Waɗannan abubuwan duka babu su a ko'ina sai a suratul ma'ida. Haka nan yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum qul ma yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wama 'allamtum min al-jawarih. To wannan lafazin jawarihi shi ma ba a faɗe shi a ko ina ba, ishara zuwa ga wannan hukuncin na farauta sai a wannan wuri. Shine al-jawarih wama ma 'allamtum min al-jawarih ko mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Yawwa, fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru ismallahi alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Sai kuma al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba idza ataytum min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. To waɗannan hukunce-hukunce ba a ambace su a wasu wurare ba banda suratul ma'ida guda 18. In ka koma kuma ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Ita ma wannan ma ja'ala Allahu min bahiratin inna da sa'ibatin da wasilatin da hamin, su ma banda a nan ba a ambace su ba. An fahimci wannan? To wannan shi yana cikin abubuwa ne da suka shafi wannan sura, da kuma maganar a cewa ita ce sura ta ƙarshe da aka saukar lokacin aikin haji. Jubair ibn Nufair ya shiga ga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take gaya masa kamar da Ahmad ya ruwato, haka nan An-Nasa'i a cikin Al-Kubra, cewa wannan aya ko wannan sura ita ce sura ta ƙarshe da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ka koma kutubin ulumul Qur'an, nan ne mazannin sanin waɗannan matsaloli. Yawwa, je al-Burhan, al-Itqan da sauran littattafai dai ga sunan da yawa na mutaqaddimuna da mutaakhirun, zaka samu wannan da ma'anil Qur'an na malamai daban-daban, su al-Farra, kaje su abin nan majazil Qur'an na Abu Ubaidata da makamancin waɗannan irin littafai, duk zaka samu irin waɗannan ilmomin kuma zaka amfana da su ƙwarai. Me aka ce akan sura kaza, me aka ce akan aya kaza. Wannan sura adadin ayoyinta kamar da muka gani 122, ko haka yake a namu nan, a wasu a gurin basariyin 123, a wurin kufiyun kuma 121 ne ko? Da 20 kai daidai, na'am, 120 daidai. To ga sunan dai, wannan duk al'amura ne da daga cikin abin da za ka koya musamman a wannan sura akwai magana akan tauhidi. Ita ma akwai magana da nan na gashi akan tauhidi, da magana akan alaƙar musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da wajibcin wala'i da bara'i. Yawwa, wala'i da bara'i tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, musamman al-yahudu wan nasara. Yawwa, da Allah ta'ala ya hani akan riƙonsu. Akwai maganganu akan Annabi Musa da mutanensa, da yadda ya ce Allah ta'ala ya umarce shi a gaya musu su je su yaƙi mutanen Filistin su zauna a ciki, suka ƙi, har inda suka ce ka je kai da Ubangiji ku yaƙin ku, saboda suna tsoron mutanen da suke ciki.
Akwai kissoshi dai da yawa waɗanda Allah ta'ala wasu an saba maimaita su a wasu wurare, wasu kuma sai a nan. Sannan aya ce, sura ce da ta cika da hukunce-hukunce na fiƙihu. Yawwa, maganar hukuncin rantsuwa, maganar batti akan shan giya da hukunce-hukuncen caca da sauransu. A nan aka yi bat, albat shine magana ta ƙarshe. Yau bayan a suratul baqara an zance an yi bayanin abin da ya shafi yas'alunaka anil khamri wal maisir, ko qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, matakin farko. A suratul nisa'i akai zancen ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Sannan kuma a nan shine akai batti, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Akwai kuma maganar na kisasi a Bakara ne ko na? A'a, wannan ba kisasi kenan ba. Eh to maganar kisasi na abin da ya shafi da kisan kai da kuma jin ciwo. Yawwa, annafsu bin nafsi wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Yawwa, abin da ya shafi da diya da sauransu duka, duk da zancen diya a suratu an-nisa'i aka ambace shi. To yau dai ba mulakhasin qur'anin za mu ɗauka ba, maganar suratu al-ma'ida ne da maganganu dai da yawa akan ta kamar da na ambata. Ya Allah, wannan sura kamar da muka gani bi ijma'in malamai madaniya ce. Eh, madaniya ce, an saukar da ita gaba ɗayanta bayan hijira. Mun sani kuma abin da ake ce ma Makkiya ita ce surar ko ayar da aka saukar kafin hijira. Yawwa, kafin hijira, ko da a Makka ne, ko da a Madina ne, ana kiranta Makkiya. Kun fahimci abin? Abinda aka saukar a Makka sannan kuma ya zama kafin hijira, to ko da a Madina ne in dai ba a yi hijira ba, to hukuncinta Makkiya ce. In kuma bayan hijira ne, to ko a Madina aka saukar ko kuma a Makka ne aka saukar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, kamar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kaga an saukar da ita ne ranar Arfa aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Arfa ko a ina take? A Makka. Amma a cikin wannan sura ta Al-Ma'ida take. To duk da haka madaniya ce tunda bayan hijira ne aka saukar da ita. Wannan dai kamar da na ambata mabadi ne a cikin ulumul Qur'an ga ɗaliban da suke karatu ko da a jami'o'i, in an zo musu ulumul Qur'an, wannan shine mafi yawan abin da sukan ji kuma suna buƙatar su yi ƙari a kansa. Yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah da dukkan abubuwan da Allah ya wajabta a yi imani da su. Abdullahi ibn Mas'udin yana cewa duk lokacin da ka ji an yi kira, Allah ta'ala ya kira da ya ayyuhal ladina amanu fa'ar'iha sam'ak, to ka ba da kunnanka sosai, ma'ana ka saurare ta da full attention, domin kuwa ko dai umarni ne za a baka ko wani hani ko labari. Yawwa, labari wanda yake na gaskiya babu ƙaryatawa, umarni na ayi ko wajibi ko mustahabbi, hani kar ayi shi ma ko haramun ko wato abin da ya shafi makruhi, kamar da wannan istilahin malamai ne kuma daga baya. Don haka ya ayyuhal ladina amanu kuma tana da ƙarin ma'anar cewa in Allah ta'ala yayi wannan magana, yayi isdarin magana da ya ayyuhal ladina amanu, kamar ana gaya maka ne wa min muqtadayati al-imani idza kunta sidqan wa haqiqatan amanta bima aujaba Allah tabaaraka wa ta'ala al-iman bihi, to ga doka za ta zo. In dai kana cikin masu imani da Allah, to ga abin da za a gaya maka, kayi kaza ko ka bar kaza, ko kuma labari.
Ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari la ya'kuluna amwalan an-nas bil batil ko wa yasudduna an sabilillah. Kun ga wannan labari ne, an fahimta? Amma dai in dai an ce ya ayyuhal ladina amanu, ko ya zama labari ne fa yajibu alayka an tusaddiqahu, ko kuma ya zama umarni ne to sai kai imtithali, ko hani shi ma kai imtithali, wato ka hannu daga aikata abin da aka hana. To Allah ta'ala ya ce aufu bil uqud, ku cika alƙawari, yarjejeniya, sa hannu da kuka yi, agreement, contract, duk abin da kuka haɗu a kansa, kuka sa hannu, kuka yarda za a yi kaza ko za a sai kaza ko an ba da kaza, to duk wannan sunansa mene? Uqudi. To Allah ya ba da umarni, aufu, ku cika, ku aikata abin da aka neme ku ka aikata, ko kuka lazimta wa kanku aikata shi, ko kuma yarjejeniyar da kuka sa hannu ta lazimta muku aikata shi, to ku cika. Kar ya zama ka sa hannu a abu ka yadda za ka yi kuma ka zo ka warware daga baya. Wannan ba halin waɗanda suka siffantu da ya a ce musu ya ayyuhal ladina amanu ba. Kun gane wannan mutum? Yawwa. Allah ta'ala ya ce uhillat lakum, za mu yi magana akan wanne irin uqudin ake nufi. Yawwa, uqudi umuman kowanne iri, sannan a wanda ya dace da shari'a. Yawwa, wanda ya dace da shari'a. Amma idan ya zama ya saba wa shari'a, to bai halatta, babban haramun ne cika alkawarin da ya saba wa shari'a. An gane? Yawwa, shi yasa ko rantsuwa kai ba wai alkawari ba. Idan ka rantse wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, kuma kaza ɗin nan shari'a ta yarda da shi, ko ma ya zama wajibi ko mustahabbi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin ka haƙura da rantsuwan nan taka, ka je kai wancan aikin alheri. Haka ya faɗa akan bakance ko? Yawwa, idan yayi bakance zai aikata wani abu na saɓan Allah, to kada yayi, ya fasa wannan saɓan Allah. In ya so sai ya waiwayi, to yanzu kuma ya ce zai yi saɓan Allah amma yanzu ya fasa, to sai ya mai, sai ya kafaratul yamin. An gane? Yawwa, saboda muhimmancin in ka ce za ka yi ka aikata, in ka ce ba za ka yi ba to kar ka aikata. To amma nan ana zancen al'uqud ghairul muharrama. Yawwa, uqudin da ba na haram ba. In ko na haramun ne, an kulla da kai za a je a kashe wani, a'udhu billahi, an kulla da kai za a cuci wani, an kulla da kai za a yi babban laifi, to ka cire kanka daga ciki, ko da rantsuwa ce ka je ka yi kafara, kada ka aikata wannan abu. An gane? Don haka aufu bil uqudi bata taba al uqudul muharrama ba, banda su a ciki. Allah sa kuna gane. To Allah ta'ala ce uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobin ni'ima. Al-bahima, kamar mun taba zancen ko, ana kiran dabba bahima li'adami qudratiha 'ala at-ta'biri, saboda ana kiran dabbobi dabba bahima saboda rashin iya yin magana. Duk wanda ba zai iya fidda abin da ke zuciyarsa a san shi ba, ana kiransa albuhum. Wannan surar ko siffar ko wato in ma rashin lafiya ce in menene, ana kiranta mene? Albuhum. Yawwa, saboda a idan mutum yana da wani abu a zuciyarsa ya kasa fidda shi, fala yu'rafu sara mubhaman, ko sara mubhaman. Yawwa, dan dukkan dabbobi abin da yake zuciyarsu suna so su faɗa, amma Allah bai ba su lisani ba, sun zama me? Shi yasa ake kiransu bahima. Ga ta kana kallanta da kyau da meye wata, Amma ta gaya maka halin da take ciki ba za ta iya ba. Da kai da ita ba communication, amma akwai communication irin nasu tsakaninsu da juna, suna fahimtar junansu. Amma ɗan adam da dabba, dabbar ba za ta iya bayyana wa ɗan adam halin da suke ciki ba. To wannan shine ake kira mene? Albuhum. Yawa, lianna ma fi damiriha sara mubhaman wala tastati wala taqdiru an tu'abbira anhu. Abinda ke zuciyarta ba a san shi ba, ba a san meye ba, kuma ita ba za ta iya bayyana menene ba. To duk dabba da ba ta iya magana, kuma dama duk dabbobi ba sa magana, ana kiransu mene? Albaha'im. Albaha'im shine jam'i guda ɗaya, bahima. To uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobin ni'ima. An yi idafar abu ne zuwa ga a siffarsa ko haƙiƙaninsa, yawa, zuwa kai jinsinsa, yawa, min idafati shay'i ila jinsihi. Wannan idafatu shay'i ila madha? Ila jinsihi. Yawa, kun ga jinsin waɗannan jinsi ne na al'an'am, to an yi idafar baha'im zuwa ga jinsin su na al'an'am. Asali dama al'an'am su ne raƙuma, shanu da tumaki da awaki. Wannan jinsin su ne ake kira mene? Yawwa, al'an'am. Yawwa, tunda an halatta a ci. A fassarar wasu malaman da suka ce ai har da waɗanda wato halin ihrami ne, hana farauta a halin ihrami ne yasa aka haramta su, to su ma za su iya shigowa. Yawwa, alwuhushin da suka ya halatta a yi farautarsu a ci, kamar bareyi, gada ko da kuma jakin daji, to waɗannan sun shiga ciki saboda ya halatta a ci su, amma kuma idan a halin ihrami ne da hajji ko umara bai halatta a farauce su ba, amma in ba dan halin farauta ba ne to ya halatta a ci su. Shi yasa aka ce muku ghayru muhillis saidi, ba kuna masu halatta farauta ba. Ma'ana in dai ba kuna masu halatta farauta ba, to an halatta muku cin dabbobin ni'ima. Zancen ya bayyana? Yau. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, sai abin da za a zo nan a karanta muku shi a aya ta gaba ta huɗu kenan. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu, har zuwa ƙarshe. Ma'ana shine wannan illa ma yutla alaikum, sai abin da za a zo a gaya muku ya haramta. In ba haka ba, dabbobin ni'ima duk an halatta muku kuje ku ci. Wannan yana daga cikin abin da Allah ke bayyana shi fi siyaqi al-imtinani, a siyaqi, a context na bayanin falala da gori. Allah yana gorantawa bayinsa abin da ya yi musu, mun muku kaza, mun muku kaza. Babban abu shine yawa na abubuwan da Allah ta'ala ya halatta. Yanzu idan aka ce maka ka ambaci abubuwan da Allah ya halatta, komai ka faɗi sunansa, to ka gamu da aikin da ba za ka iya shi ba, ko? Yau, domin ni'imomin Allah la tu'addu wala tuhsa. Yau, amma abin da aka haramta za ka iya faɗa. Allah ya haramta mana kaza, ya haramta mana kaza. Yanzu ba gashi wani malami ya tsaya yana lissafa mana me aka faɗa a suratul ma'ida kaɗai ba, abubuwa guda 18. Da a ce har wani malami yana raddin magana yana cewa ai al-ma'ida akwai mu mun ga hukunce-hukuncen da suka kai 1000. Masu bashi amsa suka ce ai shi mai maganar ba cewa yayi hukunce-hukunce ba, cewa akwai wasu hukunce-hukunce da aka ambata a ma'ida ba a faɗa a wani wuri ba, don haka su ne wannan 18 ɗin suna nan a 18 ɗinsu. An fahimta? Amma in ana zancen umumin hukunce-hukunce, na'am, sun fi 1000, za ka iya samun sama da 1000 ba.
Kamar da zaka samu a wata surar kuma shi ma akwai ko dubun ko sama da dubu ko sama da dubu ko ƙasa da dubu, duk zaka iya samu. Da haka ne abubuwan da Allah ya halatta wa ɗan adam yawansu baya lissafuwa. Ni'imomin Allah suna da yawa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yawwa, amma abin da ya haramta takaitacce ne, ayyananne ne, shi yasa ba a haramta abu sai da nassi. An gane? Ba a haramta abu sai da nassi. Amma halattawa zai shiga cikin umumin ababin albara'atul asliya, ko? Yawwa, duk sai ka iya cewa duk abin da shari'a bata haramta ba to halal ne. An gane? Shi kuma wannan ba buƙatar ka kawo nassi akai. Ba buƙatar ka kawo nassi. Duk da akwai umumin nassoshi da malamai sukan kafa hujja da shi, wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawahunna sab'a samawati. Yawa, malamai sukan kafa hujja da wannan aya cewa Allah ta'ala ya halicci lakum. Yawa, lakum din shi ma ababin imtinani ne, cewa domin ku aka halicci duk abin da ke cikin ƙasa. To sai ka zo ka duba abin da ke cikin ƙasa ɗin nan, tunda kun ga mu a ƙasa muke, a nan kun ga bai ce da sama ba, sai an ɓaci ƙasa saboda mu a ƙasa muke. An halatta maka da iskar da zaka shaƙa, ko an halatta maka da ruwa, ruwan teku ga irinsa, ko mai gishiri, ruwan da ba na teku ba ba shi da gishiri. Duk inda ka samu abu, ga ganye nan iri-iri, ga 'ya'yan itace. Idan ba zuwa aka keɓe wani wuri aka ce wannan na wane ba ne, to asali halal ne za ka iya amfani da shi. An fahimci abubuwan kafin dokoki su zo na duniya da sauransu, abubuwa su zama yadda suka zama. Amma al'aslu fil ashiya shine mai al'ibaha. Al'aslu fil ashiya al'ibaha. Wannan shine ake kira mene? Albara'atul al'asliya. To Allah ta'ala ya ce uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi. Muhilli daga ahalla, yawa, ismu fa'il ne kuma mudaf, yawa, shi yasa ya zama haka ghayru muhilli as-saidi, ko yawa, tunda mudaf ne da mudafun ilayhi, shi yasa as-saidin ya zama majruri. Shi kuma ghaira ko istithna'i ko hali, gwargwadon fassara da malamai suka bayar. Yawa, ghaira muhillis saidi, ba kuna masu halatta farauta ba, ma'ana akwai dabbobin da aka halatta muku, in dai ba a halin farauta kuke kuka halatta wa kanku farauta wa antum hurum, alhali ku kuna cikin halin ihrami ba ko kuma a harami, an gane? To wannan an halatta muku shi. Kamar ba ku gane fasarar ayat ba, gaskiya ne. Allah ta'ala kamar yana gaya mana ne, ya ku masu imani, in kun kulla alkawari tsakaninku da yarjejeniya, to kar ku warware, ku cika ta. Shikenan, nan zancen ya ƙare. Uhillat lakum bahimatul an'am, dabbobi da kuke gani na ni'ima, raƙumi, shanu, ko raƙuma, shanu, tumaki da awaki, to duk halan ne, ku bi ƙa'idojin da aka shar'anta muku ku ci. Ma'ana a yi yanka, a ambaci sunan Allah a ci. Ana fahimta? Yau sai aka ce illa ko mene ma yutla alaikum, sai abin da za a zo nan gaba, gashi nan dab za a zo a karanta muku. Shi yasa ya zo da mudari'i, illa ma yutla alaikum, sai abin nan da za a zo a gaya muku. Ana nufin a ayar da za ta zo bayan wannan ko ta bayan wannan, yawwa, ta bayan wadda take bin wannan da muke zance. An gane? Ita ce hurrimat alaikumul maitatu, shine ita ake ishara nan da aka ce illa ma yutla alaikum. Sai aka ce ghaira muhillis saidi. Akwai malaman da suka ce in kana so ka fahimci wannan, ka tsallake wannan, ka cire, kamar jumla ce mu'tarida, sai ka ce ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami ghayra muhillis saidi. An halatta muku abin da suke wato dabbobin ni'ima, Muddin dai ba a halin ba kuna halatta ku yi farauta ba wa antum hurum, in kuna cikin ihrami, alhalin kuna cikin ihrami. In ba wannan to an halatta muku dabbobin ni'ima ku je ku ci. Amma akwai abubuwan da za a zo a gaya muku cewa haramun ne, to shine wannan illa ma yutla alaikum. Ya dan fito? Yawwa. Al-Imam tabari ya karkasa masu kaulin guda uku da duk yadda suka fassara, da yadda zaka ɗauki abin hali ne ko istithna'i ne, da kuma yadda jumla ce mu'tarida ko kuwa a miƙe zaka ɗauke shi. Duk ya kawo waɗannan ma'anoni guda uku a cikin tafsirinsa. Amma yanzu kun gane ma'ana dai ana gaya mana ne, ya ku masu imani, ku cika alƙawuranku, ku cika yarjejeniyarku. Duk abin da kuka ɗora wa kanku ko yarjejeniya ta lazimta muku ku aikata, to ku aikata. Sannan ku sani an halatta muku dabbobin ni'ima, ku yanka ku ci, halal ne. Amma akwai wasu abubuwa da za a gaya muku nan da aka haramta. Sannan kuma kar ku zo ku halatta farauta alhali kuna cikin ihrami. Ma'ana duk wanda ya shiga halin ihrami da umara ko ya shiga halin ihrami da hajji, to an haramta masa farauta. In ya fito, misali in dan Madina ne, daga Madina, daga Zulhulaifa ya shiga halin ihrami, ya fara yana labbaik Allahumma labbaik, to a hanya in aka ga dabbar da ya halatta a farauce ta kafin ihrami, to saboda wannan ihramin ta zama haramun, kar ai farauta. Domin in ana cikin ihrami an hana farauta. Ɗaya ce daga cikin abubuwa guda tara da ake ce mahduratul ihram, abin da aka hana mutum in yana cikin ihrami ya aikata. Haka in kana ba daura aure, ba kusantar mata, ko ba sa turare, ba aski, sawa'un askin kai ko abin nan ko hamata ko na gaba, duk babu, ba yanke farce, duk waɗannan abubuwa an faɗi nassin haramta su. To muddin ba ku ce kun halatta wa kanku farauta alhalin kuna cikin ihrami ba, to waɗannan abubuwa na dabbobi an halatta muku su. Shi ke nan zancen da ake a wannan wuri. Amma akwai wasu za su zo a gaya muku nan wanda an haramta su. A yanzu zancen ya fita sosai ko? Yau sai Allah ce inna Allah yahkumu ma yurid. Allah shi ke hukunta abin da ya so, abin da ya ga dama. Allah ta'ala shi ke hukunta abin da ya ga dama. Ba ku ne za ku ce ya Allah kaza muke so ba. In kuka ce kaza muke so dan roƙo, in ya ga dama ya amsa muku, ko? Yawwa. Amma in ba haka ba, shine zai ce ga abin da za ku yi yinsa kuma shine daidai, ga kuma abin da ya haramta muku barinsa ɗin nan kuma shine daidai. An gane? Inna Allaha yahkumu ma yurid. Za mu zo mu ji fa'idoji akan wannan aya insha Allah. Wannan a dunkule shine ma'anar ayar. Yanzu mu karanta abin da malam As-Sa'di ya ambata a cikin tafsirinsa. Ai lokacin bai tafi ba ko? Hadha amrun min Allah, wannan umarni ne daga Allah ta'ala, li ibadihi almu'minin. Ku saurari wannan maganar, malam yayi kawo wani concise information mai muhimmanci mai tsada, ya tattara maka shi a wannan wuri. Ya fi duk bayanin da ne fitowa ƙuruƙuru. Yawwa. Hadha amrun min Allah ta'ala li ibadihi almu'minin. Wannan umarni ne da Allah yayi ga bayinsa mu'minai, bima yaqtadihi al-iman, da abin da imani ke hukuntawa. Ma'ana inda su masu imani ne, to yaqtadi su aikata kaza. Kamar da muka yi bayani, menene wannan umarni? Bil wafa'i bil uqudi, cewa an sun kulla yarjejeniya to su cika yarjejeniyan nan, ai bi ikmaliha, su cika ta, wa itmamiha, shine dai duk su cika, wa adami naqdiha, kar su warware ta, wa naqsiha, ko tauye ta. Naqs tawaya, ko naqd warwarewa. Wa hadha shamilun lil uqudi allati bayna al abdi wa bayna rabbih. Wannan kuma ya ƙunshi duk yarjejeniya da alƙawari da aka kulla, aka yi ibramin su tsakanin Bawa da Ubangiji, tsakanin bawa da Ubangiji akwai yarjejeniya, akwai? Kowa ya santa nan? Ba aya nake nufi ka kawo ba. Alkawari da ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji. Ya za a yi ka cika alkawarin ba ka san shi ba? Kun sani ko ba ku sani ba? Menene? Yawwa. Alam a'had ilaikum ya bani adama ko? Yawwa. Allah ta'budu shaytan. Yawwa. Wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Yawwa. Alƙawarin da Allah ya ɗauka shine a bauta masa shi kai. Kuma ya karɓi wannan alƙawari na fitra tun kafin ma a halicci mutane. Ya karɓi alƙawari tun mutane suna tsatsan annabi Adam. An karɓa za a halicce ku, za ku fito da wane da wane da wane iyayenku, sannan kuma za ku rayu a guri kaza. Kowa an kaddara masa babansa tuntuni an faɗa ta hanyar wane za ka zo shine mahaifinka, ba yadda za a yi ka canza. An fahimci wannan? Duk kuma tun a can Allah ta'ala ya karɓi alkawari, alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala. To tun a can din muka ce eh ya Ubangiji. Don haka a yanzu wajibinmu ne mu amsa wannan abu, mu tafi yadda Allah ta'ala ya umarce mu, mu bauta masa tare da itirafi da rububiyarsa da uluhiyarsa, da kuma mu gaskata sunayensa da siffofinsa da ya gaya mana. Da haka duk wannan ya shiga cikin umumin alkawari. Wa bayna rabbihi wa min iltizami ubudiyyati, shine na alazimci bauta ga Allah, wal qiyam biha atamma qiyamin, da kuma tsayuwa da wannan bauta ga Allah cikakkiyar tsayawa, wa adami lintiqas min huquqiha shay'an, kuma kar a tauye wani abu na haƙoƙin wannan wato abin nan yarjejeniya da alƙawari da aka ɗauka. Wallaci bainahu, haka nan kuma alƙawura da yarjejeniya waɗanda suke tsakanin sa shiwa al'abd. Amma kuma ai tun farko da shi aka yi zance. Yawwa, bai al'uqud shamilun lil uqud allati bainal abdi ko wa baina rabbih. Sannan kuma min sai aka yi bayanin meye uqud din, shine iltizami ubudiyyati wal qiyam biha atamma al qiyam wa adam al intiqas min huquqiha shay'an. To an gama wannan. Sai kuma wallati bainahu ay al abdi wa bainar rasuli, yawwa tsakanin bawan Allah ko wa bainar rasuli da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ta'atihi wa ittiba'ihi, cewa ai da'a gare shi kuma ai biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yayi alƙawari tsakanin bayi da shi cewa lalle za a yi da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilas ɗinka ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ba ana nufin alƙawari ka ɗauka tsakaninka da manzan Allah ba, tsakaninka da Allah akan haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin? Wallaci bainahu wa bain, nan an faɗi manzan Allah ne saboda girman haƙƙin. Haƙƙin akan bawa ne, amma nawaye na manzan Allah ne, dole a yadda da shi, a imani da shi, dole a yi masa da'a. An gane abu? Yawwa. Sannan sai wacce ba yawwa, wallaci bainahu wa bainal walidain, sannan kuma tsakanin bawa, bawan Allah kenan, wa bainal walidaini da kuma iyaye, wanda duka yana cikin alkawarin da Allah ya ɗauka a kansa cewa zai da'a ga iyaye. An fahimci abin? Yawwa, ma'ana nan abin da yake nufi hukuk ɗin, yawwa, hukuki ne tsakanin bawa ko akan bawa dangane da Allah. Akwai hukuki akan bawa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hukuki, haƙoƙi akan bawa dangane da iyayensa. Ya fita sosai zancen? Yawwa. Wa bainal walidaini, tsakanin mutum da iyayensa, wal aqaribi da danginsa na jini, bi birrihim, ya musu da'a da kyautatawa, wasilatihim, ya sadar da zumuncinsu, wa adami qati'atihim, kuma kar ya warware, kada ya yanke zumunci tsakaninsa da su. Duk wannan yana cikin ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Kun yadda? Yawwa. Saboda idan Allah ya yi itilaƙin abu, itilaƙin da yufidul umum, to la yuqayyad illa bi dalil.
Wal aslamu wal ahaqqu huwa an yabqa mutlaqan. Yau abin da yafi dacewa shine a bashi muqayyadin sa. Ma'ana in Allah ta'ala ya saki hukunci, ya faɗi wani lafazi kuma bai ƙayyade shi ba, to a bar shi haka ba tare da ƙaidi ba. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Shi yasa kun ga ko malaman qira'a sai suka sa alamar tsayawa akan wannan wuri. In ka duba alamar jim ɗin nan, alama ce ta tsayawa, ko in ji malaman qira'o'i na suke ne. Yawwa, ga sunan. Yawwa, akwai wadda take mai wajibci, akwai kuma wadda take tsayawa kuma mai karfafawa a tsaya. Kaga kamar zancen ya cika ne, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi, baka buƙatar ba sai ka kawo wasu sharuɗa ba, idza kanat kaza da kaza wa idza kanat fil kaza wa la fil kaza, kawai awfu bil uqudi. In ku ya zama wannan umumin yustalhamu min hada, inda za a fahimto wannan umumin daga nan, to kowanne akadi ya shiga ciki, da na Allah ko tsakaninka da shi, da kuma da na Allah da ya wajabta maka tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na Allah da ya wajabta maka tsakaninka da iyaye da kuma makota da sauransu da sauransu, kamar da za mu zo mu. Ana fahimta? Yawwa. Yace wallaci bainahu wa bain ashabihi, haka nan abin da ke tsakanin bawa da mutanansa wanda yake zaune da su, min alqiyami bi huquqis suhbati, kai har abokai da haƙoƙin su a kanka. Yauwa, bi huquqis suhbati, da haƙoƙin zamantakewa. Nan suhba kar ka ɗauka abokinka na waje, yauwa, wanda kake zaune da shi yau da kullum, ko yauwa, mata ko musamman mace za ta ce wasahibu bil jambi, ko yauwa, wace menene wasahibu bil jambi? Dama mace ake nufi. Yauwa, in an ce bil jambi sashe, yauwa, da sahibinka wanda yake sashenka yana dab da jikinka, ko wal jari, jari ne aka ba jari ne ba sahibi ba. Yawwa, wal jaril junubi, shi kuma wannan shine makoci mai nisa. Junub daga janaba, ai janaba nesa take da tsarki ko? To shi kuma bil jambi wal jaril mene was a'a was sahibi bil jambi ne.
القربى والجار الجنب
Yawa, shi nake so in faɗi. Yawa, wasahibi bil jambi, da kuma aboki wanda yake dab da kai, to wannan mace ake nufi. To don haka duk sun shiga cikin wannan haƙoƙin suhba din. Yace fil ghina wal faqri, cikin abin da ya shafi wadata da talauci, wal yusri wal usri, wato a kyautata ma waɗannan bayin Allah da iyaye da dangi na jini, ‘yan uwa da mata da ‘ya'ya, haƙoƙinsu a kanka a halin wadata da abin da Allah ya ɗora maka, a halin talauci ma da abin da Allah ya ɗora maka, ko? Yawwa, akwai basics, akwai kuma falala da suke kanka. Wal yusri wal usr, halin sauƙi da halin ƙunci. Wallaci bainahu wa bainal khalqi, da kuma haƙoƙi na alƙawura da yarjejeniya tsakanin bawa da sauran halitta, min uqudil mu'amalati, na ƙudurce-ƙudurce da aka ƙulla, yarjejeniya da aka ƙulla na mu'amaloli daban-daban, kalbai'i, kamar saye da sayarwa, wal ijarati, da ƙwadago, wa nahwihima, da makamantansu, wa uqudit tabarru'ati, da kuma yarjejeniya ko agreement ko contract wadda aka yi ta ta kyauta, shine tabarru'at. Tabarru'at donation, abinda yake a babin kun san mu'amaloli iri biyu ne. Akwai abin nan uqudu mu'awadat, akwai kuma uqudu tabarru'at. Uqudu mu'awada su ne al-uqudu allati, su ne yarjejeniyar da ka bani in baka, shine mu'awada. Astafidu wa tastafidu, akhudhu wa akhudhu wa u'ti, zan karɓa zan bayar. Wannan shine uqudu mene mu'awada, ma'ana akwai exchange. Yawwa, ba trade by barter ba, ana nufin contracts of exchange. Akwai kuma contracts ba na exchange ba ne.
Su unilateral ce, daga ɓangare ɗaya ne, in ɗauki gidana in baka kyauta, in ɗauki fili in baka kyauta, wannan sai in ɗauki takarda in rubuta, wani zo ka samun hannu, wani zo ka sa hannu. Kun ga wannan shi ma menene? Akadi ne, amma kuma ba na exchange ba ne. Akadi ne na meye? Na donation. Shi yasa ake kiransa uqudu tabarru'at. An gane wannan? Su kuma na mu'awaza su ne kamar wannan bai'i da ijara, tunda exchange ne, za ka ba da kuɗi ne a yi maka, ko da kwadagon kuɗi za ka bayar a yi maka barema a gonarka, ko kuɗi za ka bayar a ɗaukan maka kaya. To duk wannan exchange ne, ko na kaya da kaya shine za a zo maka trade by barter, ko money da commodity, ko yawwa, ko kuma money da service, ko kuma money da manfa'a shine haya. In ka karɓi haya ko na gida, ka biya kuɗi, kaga against manfa'a ne, usufruct ɗin shi kai amfani da shi, ba abun aka ɗauka aka baka ka tafi da shi gida ba. Za ku mai da mu kuma zancen abin nan mu'amalat maliya. Yawwa, ina ga lokacin ka ya kare ko gaba ɗaya jinjini. To wannan kuma zancen akwai maganganun da suke da muhimmanci, ina ga mu dawo mu sake daga farko, ba matsala ko? Kai da yar matsala da wasu bayanan duk sai ko ka faɗa sai ka dawo an nanata su, wasu mutanen ba sa ganewa yadda ya kamata, amma ba ku ba. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku da ni baki ɗaya, Allah ƙara mana fahimta, Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.